يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna ranar Lahadi 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1435, wanda ya zo 29 ga watan 6 2012, a 2014. Mun haɗu a wannan guri kamar da muka saba. Wannan shine karo na 17 da fara wannan tafsiri. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana abinda muka yi, ya kuma yafe mana abinda muka yi na kurakurai. Rabonmu da wannan guri kusan kwana 360 kenan, kusan awa 8,640 a tsawon shekara guda. Ta abubuwa da yawa sun faru a tsawon wannan lokaci, wasu masu daɗi Allah ya maimaita mana su, wasu marasa daɗi Allah ya tsare mu, ya tsare al'ummar musulmi baki ɗaya. Daga cikin abubuwa marasa daɗi da suka faru, mun samu rashe-rashe da yawa na al'ummar musulmi daban-daban. Muna fatan duk Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya yafe musu. Daga cikin waɗannan akwai mai martaba Sarkin Gombe da mai martaba Sarkin Kano, waɗanda Allah ya musu rasuwa a wannan tsakani. Muna roƙon Allah ya ji kansu, ya musu rahama, ya yafe musu. Waɗanda aka mayar a gurbinsu kuma Allah ya sa su zama alheri ga ƙasarsu da jiharsu da addininsu da al'ummarsu baki ɗaya. Za mu tashi Suratul Malik. Wannan sura ita ce sura ta 67 daga jerin surori na farkon Alƙur'ani. Mun san Alƙur'ani yana da sura 114. To in ka lissafo daga Suratul Fatiha zuwa nan, za ka tarar wannan ita ce sura ta 67. Wannan sura tana da ayoyi guda 30, tana da kalmomi 337, tana da hurufa 1316. Abinda wannan sura take kira ko take karantarwa ko abinda ta ƙunsa shine kira zuwa ga nuna wa mutane girman Allah, kuma tana da gaba-gaba har gaba 11.
wanda ta ƙunshi bayani akan girman Allah da ɗaukakarsa da wadatarsa da alkhairinsa da kuma wajabcin kaɗaita shi a cikin rububiyya da uluhiyya da asma'i was sifati. Wannan sura tana da falala. Imam Ibn Kasir ya kawo sama da ruwayoyi kusan 10, amma ɗaya daga ciki shine hadisi wanda al'imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad daga Abi Huraira ta Allah ya ƙara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna suratan fil ƙur'ani 30 aya. A cikin Alƙur'ani akwai wata sura mai ayoyi guda 30, shafa'an li sahibiha hatta gufira la. Wannan sura za ta shige gaba ta nemi ceto ga wanda yake karanta ta a gaban Allah, kuma za a ba ta ceton ranar alkiyama. Tabarakallazi biyadihil mulk. Wannan hadisi Imam Abu Dawud ya rawaito shi a cikin Kitabus Sala, babu addil ayi, hadisi na 1400. Haka al-Imam Tirmidhi ya rawaito shi a cikin Kitabu Thawabil Qur'an, cikin Sunan, babin abin da ya zo akan falalar karatun Suratul Malik. Haka nan ya rawaito shi mai lamba ta 2893. Al-Imam An-Nasa'i ya rawaito shi a cikin Kitabu Tafsir Suratul Malik, hadisi mai lamba ta 11,612 a cikin As-Sunanul Kubra. Haka a cikin Amalul Yawm wal Laila ya ruwaito shi a babin falalar karanta Suratul Malik ko suratu Tabarakal Lazi biyadihi mulk. To haka nan Ibnu Majah ya ruwaito shi a cikin Kitabul Adab, babin falala da lada da romo da garaɓasa na wanda yake karanta wannan sura, hadisi mai lamba ta 3786. Haka nan al-Imam al-Hakim ya ruwaito shi, Sheikh Ahmad Shakir ya inganta wannan hadisi a cikin ta'aliqin da yau Musnad. Haka nan al-Imam Albani a cikin littafinsa Sahihu Sunan Ibn Majah ko Sahihu Sunan Abi Dawud ya inganta wannan hadisi. Da haka kenan wannan sura ya kamata a ce muna karanta ta musamman da daddare a lokacin bacci, domin tana tsare mutum, tana ba shi kariya. Haka wani hadisin ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wata sura a cikin Alƙur'ani za ta tsaya ta kicin kicin ranar alƙiyama har sai ta ga ta ba wa mutum kariya, an shigar da shi aljanna. Don haka ne malamai suke gaya mana mu dinga yawan karanta wannan sura musamman da daddare. Akwai wani hadisi da ya zo wanda Sheikh Albani ya ce isnadinsa da'ifi ne, yana cewa hiyal mani'a, sai dai kalman hiyal mani'a ya inganta, ma'ana tana kare mutum daga azabar kabari. Ta zo kuma hiyal munjiya, mai tserar da mutum ce, mai bashi kariya ce daga azabar kabari. Da haka kenan yana da kyau mutum ya haddace wannan sura kuma ya dinga yawan karanta ta saboda wannan falala da take kunshe da shi. Wannan sura an kira ta Suratul Malik, sura mai magana akan sarauta da mulki da kuma isa da ƙasaita na Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka wannan sura jan hankali take, karantarwa take cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ya cancanta, shine ya isa, kuma shi ya kamata a sallamawa. Duk wani mulki da duk wata sarauta da duk wata dama da aka ba wa mutum, to na ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Za ka ga abin yana da ɗayan biyu, ko ka ƙare ka bashi, ko ya ƙare ya barka. Duk wani mulki sai ka ji an ce mai mulkin ya rasu, ko an masa ritaya, ko ya mutu, ko an sauke shi, ko an kore shi, ko shi da kansa ya gaji ya ce ya yi resign. Duk mulkin duniya ana masa haka. Ta ɓangaren shi mai mulkin kenan. Ta ɓangaren mulkin kuma za ka ga yana da iyaka na ƙasa ko na jiha ko na wani guri, a ce mai mulkin jiha kaza ko mai mulkin ƙasa kaza ko mai mulki zuwa tenuwa kaza. So da haka kaga ashe mulkin ɗan kaɗan ne. Sannan za ka ga akwai abin da ya mallaka a cikin mulkin, akwai kuma abin da bai mallaka ba. Idan kana mulkin jiha, ba yana nufin duk abin da ke cikin jiha kuma kayanka ba ne.
Bambancin mulki kenan da mallaka. Mallaka da mulki na Allah ne. Kai kana mulkin mutanen jiha, amma a cikin jihar kowa ba kayanka ba ne. Kayan da ke hannun mutanen ba kayanka ba ne. Gidajen mutanen da filayensu da fegunansu da motocinsu duk mallakarsu ne. Kai kawai mulkinka shine ka faɗa a ji in an ga dama a jin, ka ce a hannu in an ƙi dama a hannu. Da haka kaga yana da iyaka kenan. Da haka shi mulkin Allah faffaɗa ne, yalwatacce ne, isasshe ne, gamamme ne, ba shi da farko ba shi da ƙarshe. Shi yasa Allah ta'ala yawa kansa take da wannan sura, ya kira ta Suratul Malik. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi kansa, ya girmama kansa, ya nuna shi mai ƙasaita ne. Tabarakallazi, albarka mara iyaka ta allazi biyadihil mulku, wanda mulki duka yake hannunsa. Wa huwa, shi wanda mulki yake hannunsa ɗin can, wanda albarka ta tabbata sifarsa ce, kuma shi yake sawa abin da ya ga dama ya sa masa albarka. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, to mai iko ne shi akan kowa, akan komai baki ɗaya. Waɗannan abubuwa guda huɗu da suka zo a cikin wannan aya, su za mu ɗauka ɗaya bayan ɗaya. Na farko, tabaraka. Kalman tabaraka ya zo ala wazani tafa'ala. Fa'ala yufa'ilu mufa'alatan wa fi'alan. Tabaraka bi ma'ana tafa'ala. Shi yasa ya zo hadisi tabarakta wa ta'alaita. Tabarakallazi biyadihil mulk. Wannan sifa ce ta Allah kuma aiki ne na Allah. Ma'ana sifa, shi Allah mai albarka ne, kuma Allah subhanahu wata'ala mai sa albarka ne. Kenan duk abin da Allah bai sa masa albarka ba, ba zai taɓa zama mai albarka ba. Don haka za mu ji menene da menene Allah ya yi musu albarka, kuma yaya ake neman albarka, sannan wane ne tsinanne wanda malamai suke cewa Allah ya tsine masa albarka, ko Allah ya kwashe masa albarka, ko Allah ya ɗebe masa albarka. Idan Bahaushe ya ce Allah ya tsine mawa ne, ya tsine masa albarka, ko ya kwashe masa albarka, ko ya ɗebe masa albarka, me yake nufin ai masa? Kalman albarka an siro ta ne daga baraka ya buruku. Asalin alburuku yana nufin alluzumu wa thubutu, abin da ya tabbata ya kafu, baya motsi, baya tafiya, tsayayyen abu, tabbataccen abu, kafaffen abu, zaunannen abu, shi ake kira buruk. Shi yasa abin nan raƙuma in suka durƙusa ake kiran burukul ba'ir, ma'ana inda raƙuma suke durƙuso, inda suke zaunawa garkensu, tunda a nan ne mazaunarsu. Wannan shine asalin kalmar a tsagwaron harshen Larabci. Amma tana ɗaukan ma'ana biyu ta ɓangaren tafsiri, kamar yadda Malam Ibnul Qayyim ya faɗa a cikin Bada'i'ul Fawa'id, cewa dukkan tafsirin da magabata suka yi makalman tabaraka ba ta fita daga ma'anoni guda biyu. Na farko, alluzumu waddawamu, tabbataccen abu, zaunannen abu. Duk abin da ya tabbata ya zauna, bai gushe ba, bai tafi ba, bai ƙare ba, to ana kiransa albarka. Na biyu, kathratul khairi wa dawamuhu. Idan alheri ya zama yayi yawa akan abu, kuma alherin ya dawwama, to wannan abin shi ma ana kiransa mai albarka. Ashe idan Bahaushe ya ce Allah ya yi maka albarka, Allah ya sa maka albarka, yana nufin ka zamo cikin alkhairi dawwamamme, ka zamo cikin albarka dawwamammiya. Shi yasa idan ango ya auri amarya sai a ce me? Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khairin. Kaga kayi musu addu'a, Allah ya saka musu albarka, ya tabbatar da albarka a tare da waɗannan ma'aurata. Shi yasa muke wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam, mu ce wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allah ka zubo albarka, ka yawaita albarka, ka tabbatar da albarka a bisa Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidan Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ka tabbatar da albarka ka yawaita ta a gidan Annabi Ibrahim da iyalan Annabi Ibrahim. Kaga kenan annabawa masu albarka ne. Kuma muna cewa tabarakta ya zal jalali wal ikram, Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Sannan kuma muna yin addu'a mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin Jala'ul Afham, Ibnul Qayyim ya ce an faɗi abu uku: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amma assalam ba a jingina ta a ga Allah ba a wannan guri, amma albarka da rahama sai aka jingina ma Allah, amma assalam ba a jingina ma Allah ba. Assalamu alaikum sai a ce wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kun ga da rahama da albarka su an jingina su ga Allah. Yace saboda assalam dama sunan Allah ne. Assalam, Allahumma anta salam wa minka assalam. Assalam kuɓuta daga dukkan aibi. Idan Allah ya kuɓutar da kai daga dukkan aibi, ya tsare ka daga dukkan abin ƙi, to an samu salama. Abin da zai biyo bayan wannan shine albarka da rahama. Da haka shi sa aka jingina albarka da rahama. Bayan ka kuɓuta, babu wani sharri ko ƙwarzane tare da kai, abin da kake nema na biyu shine ka yi albarka ka kuma samu alkhairi. Da haka malamai suka ce kalman tabaraka sifa ce ko fi'ili ne, wato aikin Allah ne ko sifar Allah ce. Malam Ibn Qayyim ya ce sifar Allah ce, shi Allah ɗin shine mai albarka. To sannan kuma shi ake roƙo ya yi ma abu albarka. Da haka duk abin da Allah bai masa albarka ba, ka je ka ce ya sa maka albarka, to ya kwashe taka kuwa, ka dawo kai mara albarka. Da haka ba a cewa wani ya sa maka albarka, kuma ba a cewa kaza yana da albarka sai idan ya tabbata a nassi mai albarkan ne. Da haka za mu ji abubuwa masu albarka. Tabaraka sifa ce ta Allah wanda ba a siffanta wani da wannan sai Allah. Don Allah shine mai tabbatacciyar albarka kuma shine mai yawan albarka. Wata za ta shiga addinin musulunci. Na'am, za ki shiga addinin musulunci? Za ki shiga addinin musulunci da amincewarki da yardarki, ko wani ya takura ki ya matsa miki?
Ba ni ne na amince.
Ke kika amince da kanki da yardarki, ba wani ne ya takura ki ba. To alhamdulillahi, zan gaya miki kalmar da ake faɗa idan za a shiga musulunci. Abinda na faɗa sai ki faɗa. Ashhadu
Ashhadu
Allah ilaha
an la ilaha illallah wa ashhadu
illallah wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah.
anna Muhammadan Rasulullah.
Abinda kika ce cikin harshen Larabci, kin ce daga yau na shaida, na aminta, na gamsu, ba wanda ya kamata a kaɗaita shi da bauta sai Allah shi kaɗai. Kin yadda da hakan da kika faɗa? Kika ce daga yau kin shaida Annabi Muhammadu manzan Allah ne wanda Allah ya aiko shi Da musulunci da Ƙur'ani kamar yadda ya aiko sauran annabawa da suka gabata. Kin yadda da wannan?
Eh.
To amincewarki da yardarki da gamsuwarki ba tare da wani ya takura ki ko ya matsa miki ba, shi mai da ke musulma. Da haka ke musulma ce yanzu. Yaya sunanki?
Sunana Zainab.
Sunanki?
Zainab.
Zainab. Menene?
Zainab.
Zaina. Zainab kamar yadda na faɗa? To Zainab dama ai suna ne na musulmi, sai a ban miki shi kenan ko? Muna da Zainab sama da 50 a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yana da ya Zainab, yana da mata guda biyu duk sunansu Zainab. Akwai Zainab bintu Khuzaima, akwai Zainab bintu Jahash, akwai kuma Zainab bintu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, akwai Zainab matar Abdullahi dan Mas'ud. Zainab a cikin littafin Ibn Hajar al-Isaba fi Tamyiz Sahaba ya kawo tarihin Zainab sama da 54 wanda duk sun rayu a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da haka sunanki Zainab musulma. Daga wane yanki kika fito Zainab?
Hmm?
Daga ina kika fito?
Nainawa.
Ina?
Nainawa.
Nayi nawa? Ok, nayi nawa. To unguwa ce, in ka ga haka wato kowa dan samu dan filinsa ya gina kenan. Maimakon zaman haya da aro sai ka ce yanzu nayi nawa gidan nema. To wannan unguwa nayi nawa, ke ma yanzu kin yi naki a cikin addinin musulunci. Saboda haka Allah ya miki albarka Zainab, ya tabbatar da ke a musulunci. Kuma akwai 'yan kwamitinmu ɓangaren mata waɗanda za su koya miki abubuwan da za ki yi in kin shigo addinin musulunci. Allah ya miki albarka ya tabbatar da ke. Da haka albarka, Allah shi yake sa ma abu albarka ko ya tabbatar ma da abu albarka kuma ya yawaita masa albarka. Kun ga kenan ma'anonin albarka biyu: as-subutu wad-dawam, al-khairu wa kathratuhu, ko annama'u wa ziyada. Abinda ya ƙaru bai yanke ba yana ta ƙaruwa, shine ma'anan wato wannan. Domin ce Allah subhanahu wa ta'ala ana siffanta shi da mai albarka, tabaraka, wanda irin wannan a cikin Alƙur'ani kalman albarka da kalmomin da aka yi amfani da su akan kalmar albarka ya zo gurare daban-daban har 34 a cikin Alƙur'ani, inda aka yi amfani da kalmar albarka a cikin Alƙur'ani gurare 34. Bincike ya nuna a cikin hadisai an samu inda kalmar albarka ta zo sau 130 a bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko yana sa wasu albarka ko yana yi wa siffanta Allah da albarka. Sun zo da sigogi guda 8. In ka ɗauki Alƙur'ani ka bi kalman albarka yadda ta zo Alƙur'ani, za ga ta zo da sigogi guda 8. Ta zo da baraka, kamar ina kenan? Baraka. Akwai ta zo da barakna, ta zo da burika, ta zo da tabaraka, ta zo da barakatun alaika, ta zo da barakatuhu, ta zo da mubarak, ta zo da mubaraka. Wannan su ne sigogi guda 8 da Allah ya amfani da su a cikin Alƙur'ani dangane ga kalmar albarka. Wannan yasa Malam Ragib Al-Asfahani yake cewa subutul khairil ilahi, tabbatuwar alherin Allah shine albarka fi shay'i. Duk abin da alherin Allah ya tabbata a kansa, to wannan shine mai albarka. Shi yasa ake cewa Allah ya ba mu ƴaƴa masu albarka, ya ba mu dukiya mai albarka, ya ba mu rayuwa mai albarka. Ashe duk abin da ba shi da albarka ba shi da amfani, ba za ka ci moriyarsa yadda ya kamata ba. Allah ya ba mu ƴaƴa, ya ba mu mulki, ya ba mu kuɗi, ya ba mu ilimi mai albarka. Komai sai ka ji an ce mai albarka, saboda in ba albarka al'amari ya lalace. To haka nan kuma kalmar albarka ta zo a cikin Alƙur'ani, an faɗi gurare masu albarka. Daga cikin abu mai albarka akwai Alƙur'ani. Alƙur'ani mai albarka ne. Da haka malamai suka ce an saukar da Ƙur'ani saboda abu bakwai, kowa ya kamata ya riƙe su. Na farko, maganar Allah ne.
Wa annal qur'ana kalamullah. Qur'ani maganar Allah ne. Magana Allah tana da me? Tana da albarka. Na biyu, domin a karanta shi. Mai karatun Qur'ani yana samun albarka a rayuwarsa. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku karanta Qur'ani, Allah zai ba ku lada 10 akan harafi ɗaya. Kaga yayi albarka kenan. Dama ɗan abu kankani ya zama mai yawa shine albarka. Ashe in kana karanta Qur'ani albarka kake yi. In ka ce alif lam mim ka samu lada 30. In ka ce Bismillahir rahmanir rahim ka samu lada 190. Kaga ka samu me? Ka samu albarka. Ashe karatun Qur'ani akwai albarka a cikin karatun Qur'ani. Na uku, sanin ma'anar Qur'ani da fassararsa shi ma albarka ne. Domin malamai sun ce ana fassara Qur'ani ta hanyoyi guda shida. Tafsirul Qur'an bil Qur'an, tafsirul Qur'an bis sunna as-sahiha qawlan wa fi'lan wa taqriran, tafsirul Qur'an bi aqwalis sahaba, tafsirul Qur'an bi aqwalit tabi'in, tafsirul Qur'an bil lugha al arabiyya, tafsirul Qur'an bil ra'yi wal ijtihad. A cikin duk wannan kashe-kashen tafsirin, in dai ba annabi ne ya ce wannan ayar kaza take nufi ba, to za a iya dacewa a samu lada biyu, za a iya samun kure kuma da an yi da kyakkyawan niyya a samu lada ɗaya. Da haka kenan a kowane nau'i na tafsiri ijtihadi ne ake yi wajen fahimtar da mutane ma'anonin Alƙur'ani. Sana abu na huɗu, aiki da Ƙur'ani shi ma yana jawo albarka. Law anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahana alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da mutanen alƙarya za su riƙe gangan Alƙur'ani, Allah ya ce da mun buɗe musu albarka ta sama, shine ai ruwa mai daɗi, ta ƙasa a samu kayan itace da 'ya'yan marmari, a samu noma, a samu albarkar kiwo, a samu kuma albarkar sinadaran ƙasa waɗanda za a sarrafa su a samu kuɗi ko a sarrafa su su zama mai amfani ga mutane. Kaga kenan a cikin aiki da Ƙur'ani akwai me? Akwai albarka. Sannan na biyar, labaran Ƙur'ani duka gaskiya ne, hukunce-hukuncen Ƙur'ani duka adalci ne. Yadda da wannan zai sa mutum me? Zai sa mutum albarka, domin kana karanta gaskiya kana kuma hukunci da adalci, wanda dama abu biyun nan su suke lalata al'umma. Matuƙar ba adalci ba gaskiya, to al'umma ba ta zuwa ko'ina. Sannan abu na shida, ana yin magani da Ƙur'ani. A cikin yin magani da Ƙur'ani akwai me? Akwai albarka. Shi yasa idan mutum ya samu ciwo sai a karanta masa Ƙur'ani a ruwa a bashi ya sha, kuma sai kaga ya warke. Sautin bakinka ne fa yake shiga ruwan, amma sai kaga in aka watsa wa mutumin da aljanu suka danka, sai kaga yana ihu, yana jin zafi da raɗaɗi da zogin wannan ruwa mai albarka wanda aka karanta ayan Alƙur'ani a kansa. Shi yasa da kunama ta gantsara ma sarkin wani gari cizo, sakamakon rowa da ya yi wa sahabbai da shi da mutanensa suka hana su abinci, sai kunama ta cije shi. Sai aka zo aka samu sahabbai, wa yake da tawaida na maganin kunama? Abu Sa'id al-Khudri, kamar yadda hadisin ya zo a Bukhari, suka karanta ma Fatiha akan ruwa, aka bashi ya sha ya warke. Kun ga yayi me? Yayi albarka. Sannan ana karanta Qur'ani don neman tsari da kaudabara da jalabi da dafa'i. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a tafin hannunka, yadda kake shafa mai haka zaka shafe shi a jikinka. Ka sake karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a hannunka, ka shafe jikinka yadda kake shafa mai, haka nan ka yi haka sau uku. Wannan tofin da ka yi a hannunka na ayoyin Alkur'ani ka shafa, to wannan albarka in ta shige ka, da tsafi da baki da camfi da jifa da wane ne da makaru, duka ba abin da zai maka. Ka samu kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon karanta wannan sura da kai a tafin hannunka. Haka bayan sallolin farilla, kada ka manta, bayan kayi asuba kai qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, ayatul kursiyu ɗaya. Bayan azahar qul huwallahu, falaki, nasu, ayatul kursiyu kafa ɗaya.
Bayan la'asar ma haka. Bayan magariba qul huwallahu uku, falaki uku, nasu uku, ayatul kursiyu ɗaya. Bayan isha qul huwallahu ɗaya, falaki ɗaya, nasu ɗaya, ayatul kursiyu ɗaya. Idan kana wannan zaka ga ka karanta qul huwallahu nawa kenan kullum? Uku ga uku ga uku, tara ko? Ga kuma uku zaka kwanta, 12. To haka nan ma falaki 12, nasu 12, ayatul kursiyu biyar. To ai kaga alqur'ani yayi albarka. Shida ko? Ya zama shida. Kaga Allah ya baka kariya da tsari kenan. Da haka qur'ani mai albarka ne ta ɓangarorin nan guda bakwai. Na biyu, Allah ya ce masallatai suna da albarka. Yanzu zaman ba cikin masallacin nan muna cikin albarka. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kaga Allah ya ce masallaci mai alfarma, masallacin Makka, masallaci ne mai albarka. Sannan ya ce Masjidul Aqsa allazi barakana haulahu, allazi barakana haulahu linuriyahu min ayatina. Ashe masallacin Al-Aqsa masallaci ne mai albarka. Don haka kenan wanda ya je wannan guri ya je guri mai albarka. Sannan ana samun ƙasa mai albarka, kamar yadda Allah ya ce waja'alna bainahu wa baina qural lati barakana fiha. Mun sanya tsakaninsa da tsakanin alƙaryar da muka yi mata albarka. Ashe akwai alƙaryar da Allah ya mata albarka, akwai kuma tsinanniyar alƙarya mara albarka. Yace wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha. Muka tseratar da shi da shi da ɗan uwansa Annabi Lut, Annabi Ibrahim kenan, zuwa ga ƙasar da muka yi mata albarka, ita ce Baitul Maqdis. Sannan annabawa dukkaninsu masu albarka ne. 124,313, 25. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, sahabbai suna neman albarka da gashin kansa. Idan ana wa annabi aski, sai kaga ana kokawa kowa ya samu silin gashi ɗaya na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Idan sahabi zai rasu, sai ya ce a kunshe ni, a kuma ɗauko wannan gashi na jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama a ɗora min shi akan ƙirjina in je wa Allah da shi. Na san ba zai mun azaba ba in ya ga akwai wani abu na juzu'in jikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama tare da ni. Da haka sahabbai suna neman albarka da gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda Annabi mai albarka ne. Sannan yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai albarka ne. Ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari, a wata rana kamar yadda ya zo a hadisin kanin Anas, hadisin abin nan ya Aba Umair, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya wato tofa yawun bakinsa a cikin wannan ruwa ya kwarara masa, shikenan sai kawai zama mai albarka. Haka nan kuma akwai lokacin da wani sahabi shi ma ya samu ciwo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sa yawun bakinsa ya shafa masa, nan take ya warke. Kaga kenan yawun bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama mai albarka ne. Haka nan gumin jikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai albarka ne. Ya tabbata hadisi, Ummu Sulaimin takan zo da kwalba idan Annabi sallallahu alaihi wasallama yana bacci, sai in yayi gumi sai ta dinga katse gumin tana ɗurawa a cikin kwalbarta. Aka ce me kike yi da gumin Annabi sallallahu alaihi wasallama? Ta ce idan mun samu turare, in muka ɗan ɗiga shi ƙis a cikin wannan turaren, idan muka fesa shi, to ƙamshinsa baya denawa har tufan ya mutu da ƙanshin wannan a ciki. Kaga kenan wato haka tufan manzon Allah mai albarka ce, riga Annabi mai albarka ce, saboda ta taɓa jiki mai albarka. Yana na cin Bulugul Maram, akan ɗauko riga Annabi sallallahu alaihi wasallama a saka ta a daro, a zuba ruwa a girgiza ta, a yi layi a sha, duk mai ciwo ya warke. Amma kaga riga ta da taka da tasa, in ta yi dauɗa sai dai a wanke ko wanda ya sha ruwan sai ina, sai makabarta in ba ko asibiti ba. To kun ga ashe kenan jikinsa mai albarka ne sallallahu alaihi wasallama, tufansa mai albarka ne. Haka nan Annabi in ya sha ruwa ya rage, akan yi kokawa wajen wannan ruwan. Haka nan idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi alwala, duk wannan yana cikin ingantattun hadisai. Idan ya yi alwala, to ragowar ruwan wakadu ya ƙatatiluna. Me kenan a cikin hadisin Bukhari da Muslim? Suna kusa da Dab suke da su ɓarke da yaƙi akan ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya rage. Idan ya alwala, ɗan ragowar ruwan da Annabi ya saka hannunsa ya fitar ɗin nan, yaƙi. Kun san aka ce sahabbai sun kusa yaƙi, sun kusa me kenan? Ana ta kokawa akan kowa ya samu wannan ruwa ya shafa a jikinsa saboda albarkar jikin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kaga mai albarka ne. Haka ruwan Zamzam yana da albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ruwa ne mai albarka, kuma ma'u Zamzam lima shuriba lahu. Irin niyyar da ka sha ruwan Zamzam, Allah zai biya maka buƙata saboda ruwa ne mai albarka. Shi yasa malamai suka ce da akwai wani ruwa a faɗin duniya da ya fi ruwan Zamzam albarka, to lokacin da za a tafi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wasallama, an kawo ruwan Zamzam a cikin tasa aka wanke zuciyarsa. Kaga kenan babu ruwan da ya kai ruwan Zamzam albarka. Da akwai kwa ruwan wani ba shi ba, to da wancan za a ɗebo a wanke zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da shi. To kaga ashe ruwan Zamzam ruwa ne mai albarka. Da lokacin da ba a iya ɗauko ruwan Zamzam a taho da shi gida, sai mutum ya tsoma rawaninsa a cikin ruwan, sai ya shanya shi ya bushe. In ya zo gida sai a kawo ruwa, sai ya tsoma rawanin, sai ya girgiza, sai a yi layi ana sha ludayi ludayi, duk unguwa a yi layi. Shi za ga mutanen wata ƙasa su ba irinmu ba ne 'yan Najeriya. Mu abin da ya fi damun mu manya-manyan jakunkuna a yau guziri. Su ku babban guzirinsu ruwan Zamzam. In dai Alhaji ya sauka da ruwan Zamzam, to alhamdulillah shi ya sha. Ba irin wannan ɗirka-ɗirka jakunkunan da ake ciko kaya da su, duk ma muna da su a nan ba. Maimakon ka da kuɗinka ka ƙara jari. To saboda haka wannan guri ne mai albarka. Yin sahur yana da albarka. Wa fi sahuri baraka. Annabi ya ce wa fi sahuri baraka. Idan kai sahur to akwai albarka. Ɗan ruwan nan da zaka sha ko dabino da zaka ci a lokacin sahur, to yakan sa wa mutum albarka a cikin rayuwarsa. Sannan akwai mu'amala mai albarka. Yace wa in sadaka wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima. Idan 'yan kasuwa suka zamo masu gaskiya, ma'aikatan gwamnati suka zama masu gaskiya, malamai suka zama masu gaskiya, kowa ya zama mai gaskiya a cikin mu'amalarsa, kuma yana bayani baya ɓoye aibin komai, to sai Allah ya ce, sai manzo Allah ya ce burika lahuma fi bai'ihima, Allah zai sa musu albarka a cikin kasuwancinsu. Ashe kasuwanci mai albarka shine wanda ake gaskiya ake bayani, sai kaga ka samu ɗan kuɗi kaɗan amma me masu albarka. To sannan akwai zamani mai albarka, kamar wannan watan gaba ɗayansa wata ne mai albarka. Daga cikin albarkar watan Ramadan, duk dare Allah yana ‘yanta mutane daga wuta. Allah muna roƙonka, mun yi tawassali gare ka, ka sa muna daga cikin waɗanda za ka ‘yanta a cikin wannan wata. Sannan akwai daren Lailatul Qadari, dare mai albarka. Shi wannan daren an dunkule shekara sama da 83 a cikinsa. Lailatul Qadari khairun min alfi shahr. Daren kaɗai banda ranar ya fi, ba wai daidai ba, ya fi shekara 83 da watanni. To a dunkule maka ibadar da tsawon lokaci na shekaru 83, ai an sa ma albarka. Ka yi aiki a rana ɗaya amma a ja maka tsawonsa ya zama kamar kayi shekara 83 da watanni kana bauta wa Allah, idan ka dace da daren Lailatul Qadari. Shi yasa sahabbai ba sa wasa idan Ramadana ya zo, don mutum ya dace da daren Lailatul Qadari to ya samu albarka ta shekara ko fiye da shekara 83, shine wata 1000. Kaga ashe waɗanda suke yin wata 1000 a duniya 'yan kaɗan ne. Masu yin wata 1000, shekara 83 da 'yan watanni ko da abin nan wata 1000 'yan kaɗan ne. Sannan akwai goman farko na Zilhijja, su ma kwanaki ne guda 10 masu albarka. Rana Arfa rana ce mai albarka. Ayyamu tashrik kwanaki ne masu albarka. Yawmul hajjil akbar, ranar Idi, ranar Juma'a rana ce mai albarka. Da haka a cikinta aka kera Annabi Adam, aka halicci Annabi Adam, aka busa man rai, aka sako da shi duniya. Kuma a cikin Juma'a akwai wata awa In ka roƙi Allah zai amsa maka a cikin wannan saboda albarka ranar Juma'a. Sannan ranar Litinin da Alhamis ranaku ne masu albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk ranar Litinin da ranar Alhamis ana buɗe ƙofar aljanna. Duk ranar Litinin da ranar Alhamis Allah yana yi wa bayi da yawa gafara, sai wanda ya san ba sa magana da shi da ɗan uwansa. Duk wanda ya sa akwai gaba, akwai ƙiyayya, akwai juya baya tsakaninsa da ɗan uwansa, to wannan mutumin ba za a yi masa gafara ranar Litinin ba, ba za a yi masa gafara ranar Alhamis ba, har sai ya je sun shirya. Da haka in wanda ya san a cikin ku nan suna gaba da wani, ko suna rigima da wani, ko ba sa ga maciji, Bahaushe ya iya magana, yace wai ba sa ga maciji. Kun san abin da yake nufi? Wai saboda tsabar kiyayya, in ka ga maciji ya biyo ta bayan mutum sai ka kau da kai kai shiru saboda ya cije shi ka ji daɗi. Kakan ku ai kiyayya ta kai kiyayya, a ce da wane da wane ba sa ga maciji. Ma'ana in maciji ya doso ɗaya ɗayan ba zai gaya masa ba saboda tsabar kiyayya. To waɗannan ba za a yi musu gafara ba. Da haka wanda ya san anan suna gaba da wani ya ɗaga hannu tsakaninsa Allah. Ga mutum ɗaya can, ka yi gaskiya wallahi, Allah yana son masu gaskiya. Don an tashi zo ka samu Malam Mustapha kai masa bayanin da ya sa kuke gaba da wancan ɗin, sai mu kirawo ku a zo nan a yi muku sulhu. Haka wanda ya san akwai wani ko da bai zo nan ba, da wani da wani suna gaba, to ya yi ƙoƙari ya kawo mana sunansa da lamban wayarsa. Insha Allahu za mu yi amfani da wannan wata na Ramadan, duk inda muka san akwai wani da wani suna gaba, to za mu yi ƙoƙari mu sulhunta su. Insha Allahu. In ka san wani ɗan uwanka ko wani wanka, yanzu akwai wani yaro da ya bugo min waya, ya ce da babarsa da abokiyar zamanta shekara 10 ba sa magana. Babansu ya yaye sulhunta su ya kasa. To shine ya ce do Allah in shigo ko zan yi nasara a sulhunta su. Wani ma ga mun ya ce akwai wani da ya shina shekararsu 13 ba sa magana. Kuma da aka zo na kira su, kai me yasa kuke gaba? Babu wani takamaiman dalili. Kawai an rasa wai wa zai fara ma wani magana ne. Ka san anan girman kan yake. Shi yasa manzo Allah ya ce wa khairuhum man bada'a bis salam. Mafi alherin a wajen annabi da wajen Allah da musulunci wanda ya nemi a shirya. To wani gaba tana tsawo ne saboda kowa yana jin girman kai da fankama da nuna isa, kada a ce ni ne na fara neman a shirya. Kun gane inda rigimar take? Sai ce ai shi ya nemi shiri. To wadan ka a faɗi wannan sai ya ja daga. Ce shi ya nemi a shirya ba ni na nemi a shirya ba. So da haka zai ta takama da cewa kai ka nemi a shirya. Eh to kai ka nemi a shirya, kai ka fi daraja a wajen Allah. So da haka wanda yake son ya fi daraja a wajen Allah ya nemi a shirya. So da haka mu yi ƙoƙari mu shirya mutane. Akwai ranar waɗannan duk masu albarka ne. Da haka Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani ya siffanta kansa da wannan, kuma ya kira kansa da wannan. Shi yasa zaka ga Allah ya ce tabarakallazi biyadihil mulku, tabarakasmuka, tabarakasmu rabbika zil jalali wal ikram, tabarakallahu ahsanul khaliqin, tabarakallahu rabbul alamina. Saboda haka Allah ya siffanta kansa har gurare 9 a cikin Alƙur'ani da kalman tabaraka. Biyadihil mulku, mulki yana hannun Allah. Mulki yana hannun Allah. Ku lura da kyau. Duk wani mulki yana hannun Allah, sai dai baka ka ɗanɗana ko ka taɓa ya karɓe abinsa. Shi yasa ce qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u. Ya za a fassara kalmar man tasha'u? Ga wanda ka ga dama. Wasu sukan yi kuskure wajen fassara kalmar sha'a sai su ce wanda kake so. Man ahabba kenan, wanda kake so shine man ahabba. Amma man asha, wanda na ga dama, zai iya zama ana son sa ko ba a son sa. Idan ka ce Allah yana ba da mulki ga wanda yake so, kaga kenan duk wanda aka bashi mulki ana me? Ana son sa. To kai da kanka ka san akwai masu mulkin da bai kamata ka ce Allah yana son su ba, ko su ka ce suna son Allah ba. Ba su ma yi kama da waɗanda suke son Allah ba, ko ba su kama da waɗanda Allah yake so ba. Ashe ba da mulki ga wanda ya ga dama ne.
Zai iya zama ana son sa ko ba a son sa. Kamar ba da kuɗi ne ai. Allah yana ba da kuɗi ga wanda yake so da wanda baya so. To haka nan mulki, Allah yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya so. Haka ilimi, ba duk wanda aka ba ilimi ana son sa kenan ba. Akwai kai kanka, akwai mai ilimin da ka san wannan ilimin baya jawo masa alheri, baya jawo wa al'ummansa alheri, baya jawo wa addininsa alheri. Wataƙila ma da ana ƙwace ilimin da mun ƙwace saboda ɓarnar da yake yi da ilimin da Allah ya bashi. Ashe da ilimi da mulki da kuɗi waɗannan dama ce kawai. Idan Allah ya baka kuɗi, kai amfani da kuɗin ka samu yarda Allah. Idan Allah ya baka mulki, kai amfani da mulkin ka samu yarda Allah. Idan Allah ya baka ilimi, kai amfani da ilimin ka samu yarda Allah. Da haka kenan Allah yana ba da ilimi ga wanda yake so da wanda baya so. Allah yana ba da mulki ga wanda yake so da wanda baya so. Allah yana bayar da kuɗi ga wanda yake so da wanda baya so. Da haka in an baka mulki ba yana nufin ana son ka ba, sai dai ka yi abin da za a so ka da shi. In an baka ilimi ba yana nufin lalle ana son ka ba, amma kai amfani da mulkin da ilimin don Allah ya so ka, kai ma ka so Allah. Haka nan kuɗi. Da haka wannan duk damammaki ne waɗanda za ka iya amfani da su ka samu yarda Allah. Shi yasa Allah ta'ala ya ce qul man biyadihi malakutus samawati wal ard. Ka tambaya wane ne wanda mulkin sammai da ƙasa yake hannunsa? Wa huwa yujiru wa la yujaru alaihi. Shi yake ba da mafaka da kariya da tsari, ba wanda ya sai ce ya tsare shi ko ya kare shi ko ya bashi mafaka. To waye wannan? Allah. Fa subhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilaihi turja'un. Tsarki ya tabbata ga wanda mulkin komai yake hannunsa kuma gare shi za ku koma. Shi sa Allah ya ce bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha. Qul illahumma malikal mulki, ya ce walillahi mulku samawati wal ard. Mulkin sammai da ƙasa na Allah ne shi kadai. Qauluhul haqq wa lahul mulku. Maganarsa gaskiya ce kuma shine mai mulki wanda ba a masa juyin mulki, tenuwarsa ba ta karewa, mulkinsa bai da iyaka, bai da lokaci, bai da zamani, bai da guri, na dindindin ne. Amma duk wani mai mulki yana da tenuwa, yana da lokaci, yana da guri na mulkin da na rayuwarsa. Walam yakul lahu sharikun fi mulki. Allah shine wanda ba shi da abokin tarayya a cikin mulkinsa da mallakarsa. Shi yasa Allah zai kira ce limanul mulku yau, sai a ce me? Lillahi alwahidul qahhar, zalikumullahu rabbukum lahul mulk. Allah shine mai mulki shi kadai. Shi yasa ce biyadihil mulk. Kun ga a nan an tabbatar da abubuwa guda biyu, an tabbatar da Allah mulki, an tabbatar wa Allah da sifa ta cewa yad, Allah yana da hannu, hannun da ya dace da Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda Allah bai yi kama da kowa ba, haka nan hannun Allah ba ta yi kama da hannun kowa ba. In mutum ya ce ya hannun Allah yake, sai ka ce ya zatin Allah yake. In ya ce a ban san yadda zatinsa yake, ka ce a to haka ma hannunsa subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi mai iko ne akan komai. Menene iko? Ƙudura da dama. Domin duk abin da za ka yi sai kana da iko ko kana da ilimi. Shi yasa za ka ga Allah yakan yawan haɗa al'ilmu wal ƙudura. Wa huwa bi kulli shay'in alim, ala kulli shay'in qadir. Saboda ilimi da iko abubuwa ne guda biyu da suke tafiya tare. Ka san me za ka yi kuma kana da damar yi. Ka san meye abin kuma kana da damar yi. So da Allah yana da iko akan komai kuma ya san komai. Babu wani abu da ya fita daga cikin sanin Allah, ko babu wani abu da ya fita daga cikin ƙudura Allah. Ƙudura shine a yadda aka ga dama da kai, a ƙaddara ka, a tsara ka, a yanke ma lokaci da guri da rayuwa. Shi za ku ga kowa a cikin mahaifarsa sai da aka yi masa rubutu uku. Da an busa masa rai sai a yi masa rubutu uku. Wa umira bi katbi rizqihi wa ajalihi shaqiyun aw sa'idun. Dukkanmu muna da littafi uku. Bi katabi rizqihi, Allah ya rubuta me zaka ci, me zaka sha, duk abin da zaka yi amfani da shi na arziki a duniya an riga an gama rubuta shi. Sannan an rubuta ajali, Za ka yi shekara kaza da wata kaza da sati kaza da kwana kaza da awa kaza da minti kaza da sakan kaza, za ka mutu a guri kaza da dalili kaza, kuma kana kaza. Wannan ba za a canza shi ba. To sannan shaƙiyun au sa'idun, ƙarshe wuta mutum za shi ko aljanna, wannan ma an rubuta. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani yana aikin wuta, dab da shiga wuta sai ga ya canza ya koma irin na 'yan aljanna. Wannan su suka fi yawa. Wani kuma yana aikin 'yan aljanna, dab da shiga aljanna sai ya aiki irin na 'yan wuta. Irin aiki irin na 'yan wuta iri biyu ne: akwai na 'yan wuta na shiga dindindin, akwai na 'yan wuta na shiga a fito. Wani sai ya aikin shiga ka fito, shiga a fito, duk da Allah bai faɗi lokacin fitowar ba. Wani zai mutu yana sabo kuma ya shiga wuta. In Allah ya ga dama ya sa shi a wuta ko iyafe masa, in ya sa shi a wutan nan zai fito da shi lokacin da ya ga dama. Akwai kuma wanda laifinsa mai zaman wuta ne dindindin titir, babu ranar fitowa. Kun ga ashe kenan sanin ikon Allah da ƙudurarsa a kanmu da kuma yadda da ƙaddara da Allah ce inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar wa in min shay'in illa indana khaza'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'lum. Alqadar shi da muke cewa an tumina bil qadari khairihi wa sharrihi, hulwihi wa murrihi. Kowa yadda cewa Allah akan tsari yake gudanar da al'amarinsa, ba wai ta ci barkatai ba ne. Yadda muke tafiya harigido ta ci barkatai, to ba haka tsarin Allah yake ba. Komai ka gani na Allah akan tsari yake, akan gwadabe yake, akan lissafi yake. Komai daidai ne na Allah, baya kuskure, baya mantuwa, baya ƙara abin da ya kamata ya rage, baya rage abin da ya kamata ya ƙara, sai ya ga dama. Shi yasa ka ce imaninka da ƙaddarar Allah ya lazumta maka yadda da abu huɗu. Na ɗaya ilmuhu, na biyu kitabatuhu, na uku mashi'atuhu wa khalquhu, sannan na huɗu tanfizuhu. Shine ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takawinu. Wani malami haɗa shi a baiti ɗaya saboda ka ji daɗin haddacewa. Ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu wa khalquhu wa hawa ijadun wa takwinu. Ilmun, ka yadda komai yana ƙarƙashin sanin Allah, babu wani abu da ya fita, ko menene ko wane ne, yana ƙarƙashin sanin Allah. Na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta komai, komai nasa da tsari. Rubutun nan alƙalami yana cikin farko-farkon abin da Allah ya halitta. Me ya ce yayi? Oktub. Da annabi ya je Isra'i, sai da ya jiwo alƙalamin nan yana ƙara, yana ta rubutu. Kowa nan da sikirarsa a cikin wannan littafin. Akwai alauhul mahfuz, akwai a cikin mahaifiyarka an rubuta maka fayil guda uku akan wannan tsarin kake tafiya. Ilmun, kitabatu maulana, mashi'atuhu, da ganin damarsa. Wannan rubutun kuma sai Allah ya ga dama. Shi ma rubutun yana ƙarƙashin sai Allah ya ga damar zartar da shi ko rage shi ko ƙara shi yadda ya ga dama zai yi. Sannan khalquhu, komai halitta Allah ne. Duk abin da ba Allah ba to halitta sunansa, ko ma wani suna ba shi, mala'ika ne, aljani ne, mutum ne, sama ne, ƙasa ne, ruwa ne, dutse ne, duk abin da ba Allah ba sunansa halitta. Da haka babu abu sai biyu, daga Allah sai halittar Allah. To halittar Allah nan kuma tana ƙarƙashin gudanarwa Allah, wanda shine rububiyya, wanda ya ƙunshi abu uku. Abu uku ne ƙarƙashin rububiyya: al-khalq wal mulk wat tadbir. Al-khalq wal mulk wat tadbir. In ka lura da abu ukun nan, al-khalqu shi kadai yayi halitta, ba wanda ya taya shi. Al-mulku shi kadai yake gudanar da halitta. Sannan shi kadai ne yake gudanarwa. Shi kadai yayi halitta, shi kadai ya mallaki halitta, shi kadai yake gudanar da halitta subhanahu wa ta'ala. To nan za mu tsaya a wa huwa ala kulli shay'in qadir. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka Wa natubu ilayk.
يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار.
All across ocean and land,